Kamar yadda zaɓukan shugabannin mazaɓu na jam'iyyar PDP a ɗaukacin mazaɓu 147 da ke faɗin jihar Zamfara suka gudana, haka ma na ƙananan hukumomi suka kasance cikin kwanciyar hankali da lumana ɗaukacin ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan, inda wakilai suka tabbatar da zaɓen shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar a matakin ƙananan hukumomi tsawon shekaru 4 masu zuwa. Shugabannin waɗanda aka zaɓa ta hanyar tsarin yarjejeniya, wato consensus, sun samu ƙuri'u ta hanyar murya daga shugabanni takwas daga kowace mazaɓa ta ƙaramar hukumar su da suka ƙunshi shugaba, sakatare, ma'aji, shugabannin mata da na matasa da wakilai uku na kowace mazaɓa.
Ko a da shi? To, mun gode.
Zaben na shugabannin jam'iyyar PDP a matakin ƙananan hukumomi ya gudana bisa sa ido da kulawar kwamitin da uwar jam'iyyar ta turo daga birnin tarayya Abuja, wakilan hukumar zaɓe wato INEC, jami'an tsaro da dai sauran mahimman masu ruwa da tsaki.
Da yadda aka yi zaɓen, an ba kowa dama, an ba kowa 'yanci, kuma an bi hanyar da ya kamata a bi, ba a takura kowa ba, ba a tauye hakkin kowa ba, aka zaɓi shugabannin jam'iyya.
Muna roƙi Allah, muna kuma roƙonsu su riƙe mukamin nan da kuma duka zuciyarsu, a yi adalci yadda party ta saba, a kuma yi aiki domin 2023 mu iya ci buri.
Wasu daga cikin sabbin shugabannin da ma mambobin jam'iyyar sun bayyana gamsuwa akan zaɓen tare da alwashin ci gaba da ƙoƙari wajen ganin jam'iyyar ta baiwa mara kunya. Shi ma dai zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomi na da manufar cike gurabun da aka samu a mukamai daban-daban sakamakon canza shekan da gwamnan jiha da wasu shugabannin jam'iyyar suka yi zuwa jam'iyyar APC. Ana sa ran ba da daɗewa ba za a gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar ta PDP a matakin jiha baki ɗaya. Halliru Muhammad Umar,